Bismillahirrahmanirrahim. In ko haka ne, bari in yi karambanin kira. Sai kawai ta je kan namba ɗin ta danna kira. Ba tare da tunanin komai ba, ta saka wayan a handsfree tana jin yanayin yadda bugun ringing ɗin ke tafiya. Ta gane lallai ba line ɗin ƙasan take kira ba. Sai ta samu kanta da jin ɗokin a ɗaga wayan, don zuciyarta na sanar da ita ba makawa Muhammad ɗin Baba Auwalu ne da aka ce yana Kanada. Sai dai tunanin nata ya katse ne da wani irin sauti, kamar yadda ƙirjinta ya sauya da wani irin matsanancin bugu. A lokacin da wannan dai daddaɗan muryar nasa mai cike da kwarjini da daɗin amo suka shiga kunnuwanta lokacin da ya furta, "Hello, cutie." Ai sai Kairiya ta saki wayan bisa katifa tana faman zare ido. Zuciyarta na ci gaba da bugu, aman muryansa karo na biyu ya sake ratsowa ya fito ta cikin speaker ɗin, inda yake furta, "Cutie, talk please, kin ji Kairi?" Yadda ya ja ƙarshen sunan nata da yadda aman sautin nasa ya fito, ya sake tarwatsa natsuwan Kairi. Ta yi ƙarfin halin haɗa kalamanta wajen furta, "Hello, ina yini ya Muhriz, ban san kai ba ne kai ta kira da lambobin, na yi zaton wani cousin ɗina ne da ke can Canada. Da kin san ni ne ba za ki biyo kiran ba kenan ko? Me yasa kika kashe min waya a ranan? Kar ki yadda ki sake yin gangancin sake aikata hakan a yanzu." Ya yi maganan ne cikin wani irin aman sauti mai cike da sanyi da kwarjini. Hakan ya sa Kairiya damƙe wayan a hannu tana jin yadda numfashinta ke sauyawa. Ji ta yi alamun an yi hanging up, hakan ya sa ta bi wayan da kallo tamkar wata sokuwa. Sai dai bata ida sauke ajiyan zuciyan da ya ƙwace mata ba, wani kiran ya shigo. Ko ba a faɗi ba, ta san shi ɗin ne. Ta yi tsam tana ji kamar ta ansa wayan. Sai dai ba ta jin zuciyarta ta yi ƙwarin da za ta iya ɗaukan kalaman da take da tabbacin su ne zai maimaita mata. Hakan ya sa har kiran ya yanke ta kasa ɗaga wayan. Sai ma ƙarfin halin kashe wayan da ta yi baki ɗaya. Tana komawa ta kwanta, wasu hawaye da bata san dalilin zuwansu ba suka shiga zarya a fuskanta. Tana tuhuman kanta da me yasa ta yi karambanin kiran wannan lambobi. Ta daɗe kwance kafin ta miƙe ta fice waje inda take jiyo maganganun su malam, alamun hiransu suke hankali kwance. Da wuta lokacin, fitilan tsakar gidan mai tsananin haske ya haska ko'ina. Hakan ya sa tana zama kusa da malam ya sauke idanunsa a kanta ya furta, "Umma, lafiya? Me ya sami idanunki kamar kin yi kuka?" Wani abu ya doki zuciyan Kairi da ƙarfi, ta yi saurin duban malam tana aro natsuwa ta azama kanta. Don gani take tamkar zai karanci cewa da ‘yan bibikar suka yi waya. Cikin sanyin murya take faɗin, "Kaina ke ciwo sosai malam, amma na sha magani yanzu kafin in fito." "To Allah ya sauwaƙe mamana, ki dai dinga sassautawa kanki akan komai na rayuwa, ki riƙe addu'a kawai, insha Allahu komai zai zo miki da sauƙi. Na san duk hankalinki na kan jarabawan nan ne da za ku yi. Kar ki damu, za ku samu nasara insha Allahu." "To ni ma dai abin da nake gaya mata kenan malam. Ka san maman nan naka bata iya saka abu a rai ba." Inna ta amshi maganan. Daga haka suka ci gaba da hira akan zuwan Baba Ma'azu gobe da kuma na su Baba Auwalu a jibi, don idan Allah ya yarda sai ƙarfe 10:30, 11 saura. Sannan duk suka koma ɗaki don shirin kwanciya bacci. Kairiya bata shiga ɗakin ba sai da ta ɗaura alwala, tana shiga ta kwanta tana karanto addu'an bacci. Tana rufe ido, maimakon bacci ya ɗauke ta sai abin da ya faru tsakaninta da ‘yan bibikar ya shiga kutsowa cikin tunaninta. Da ƙyar bacci ya nasarar sace ta a wannan daren, cike da wasu irin mafarkai da ta rasa gane kansu. Washe gari, Kairiya sun tashi ne da shirin tarban su Baba Mu'az. Hakan ya sa tun da ta yi wanka ta karya suka fara aiki na kwaɓin fulawa da za ta yi meat pie. Inna kuma sai ta tattari yin funkasau na zallan alkama, sai fulawa kaɗan da aka yi using a ciki. Ta zaɓi yin funkasau ɗin ne don ta san yana ɗaya daga cikin favorite food ɗin da Baba Mu'az ɗin ke so. Kwaɓin baking powder za ta yi, wanda hakan ya sa ba za ta yi amfani da yeast ba, dole ta kwaɓa garin alkaman da fulawa tun da wuri. Ta aje su a cikin kicin bayan ta tabbatar ta rufe shi da towel. Ta kuma sa shi a lungu yadda zai yi saurin kumbura. Sai ta dawo kan gyaran kayan miya da gyaɗa wanda za ta yi miyan ganye da shi, wanda za a ci funkasau ɗin. Kairiya sosai ta mai da hankali wajen yin meat pie da lemun pineapple with ginger. Duk malam ne ya sa ta yi don a karɓi ƙanin nasa da abinci masu kyau da kalan snacks ɗin da ya san su 'yan boko za su yi sha'awa. Aliyu shi yana hadda, ita Kairi sabida aikin da za ta yi ya sa bata samu zuwa ba. Ƙarfe 12 saura Kairiya ta kammala nata aikin har ta yi wrapping ɗinsu a ƙaramin tire.
An kai ɗakin malam an aje. Inna sai ta bata suyan fankasau ɗin, ita kuma tana aikin yin miyan da saura kaɗan ya kammala. Sun gama kammala komai wajen ƙarfe 1 an zuba abincin cikin sabbin kulolin da Inna ta siya. Bayan azahar misalin ƙarfe 2 Baba Mu'azin ya iso. Murna wajen malam ba a magana lokacin da suka yi ido biyu da autan nasu da ya shafe tsayin lokaci ba su ga juna ba. Baba Mu'az da ya runguma malam kuka ya fashe da shi, yana jin wani abu da ya daɗe yana tsaya masa a ƙirji ya faɗa masa. Hawayen da ke zubowa daga idanunsa suka dinga sauka a kafaɗun Malam Lawal. Ya yi saurin ɗago fuskan Baba Mu'az yana share masa hawaye. Cike da fargwanci yake faɗin, "Mu'azin inna, kai ne ka zama shirgegen ƙato haka har da aje uban tumbi a gaba? Ina ma ƙasa bai rufe idanun inna da malam ba. Da sun ga yadda autansu ya zama ƙaton gaske, arziki da kuɗi sun zauna masa. Allah ya jaddada rahama a gare su. Amin ya Lawal, ka yafe min, ka yafe min yaya. Hakika an shiga tsakaninmu, an cutar da mu da aka farraƙa mu tsayin shekaru. Yanzu a wannan gidan ka rayu da iyali tsayin shekarun da suka gabata? Tabbas Inna Safina ta so kanta da yawa, amma Allah ya yafe mata, haka Allah ya so." Ya ƙare maganan yana bin ko'ina na tsakar gidan da kallo, ba wai gidan ya mutu ba ne sosai, kawai yana alhinin yadda suka bar ɗan uwan nasu a cikin wannan gida, alalin Allah ya yi musu arzikin da ya kamata a ce yayin nasu na wani mayalwacin gida ne na zamani ba irin wannan ba. Wani abu mai ɗaci yake ji yana taso masa tun daga ƙasan zuciyarsa zuwa maƙoshi. Malam Lawal ya ja hannunsa suka nufi ɗakinsa inda aka shimfiɗa ƙatuwar daddumansa aka jera kulolin abincikan da aka girka domin tarban Baba Mu'azzam. Malam Lawal ya fito ya bar Baba Mu'az a ɗaki yana nufin ɗakin Inna tare da kwaɗa mata kira. Yana sanar da ita su zo ɗakinsa a gaisa da juna. Lokacin da Inna da Kairiya suka shiga ɗakin Malam ɗin, idanun Baba Mu'az ya sauka akan Kairiya da ta risina tana gaida shi. Sai ya ji wani abu ya daki zuciyansa. Kamannin mahaifiyansu na haskawa a cikin kansa, wanda kamanninta yake gani akan fuskan Kairi. Hatta da aman sautin muryanta mai cike da sanyin amo suna kamanceceniya da na Inna. Ya yi saurin miƙa wa Kairiya hannu yana faɗin, "Taho nan kusa da ni mai kama da innanmu. Allah mai iko, yanzu Ummul Kairi ce ta zama budurwa haka? Allah ka yafe mana watsi da zumunci da muka yi, ba don ‘yan uwa ba sa raina ba, sai dai yanayin da aka jefa zuciyata ciki da nake ji sam kamar an sa igiya ne an ɗaure ni da zarar na yi yunƙurin tuno ɗan uwana. Ku yafe min ‘yata yadda na yi watsi da lamarinku kamar ba matsayin uba nake a gare ku ba." Duka sai jikin su Inna ya yi sanyi da kalamansa. Inna ta yi saurin furta, "Ka daina tuhuman kanka Ma'azu, komai ya riga ya wuce, duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah. Yanzu ba gashi komai ya zama tarihi ba, har ka tako inda muke? Mu mun amshi jarabawanmu mun kuma haƙiƙance cewa komai yana da iyaka, wataran zai zama tarihi. Kuma gashi ya zama ɗan." Kairiya da kanta ke ƙasa ta kai hannu ta ɗauke hawayen da suka zubo mata a lokacin da Baba Mu'azin ke nuna mata kusa da shi sosai alamun ta zauna. Ya rasa inda zai sa kansa da wani irin farin ciki da ke taso masa tun daga ƙarƙashin zuciyarsa yana haskawa akan fuskansa. Ba zai iya misalta yadda yake jin farin cikin kasancewa da ɗan uwan nasa, yayansa mai son sa ba, da duk duniya ba shi da kamansa. Tunda Baba Auwalu ya shaida masa duk wani ƙulli da Inna Safina ta yi, ya ji hankalinsa ya tashi, duk ya ƙosa ya dawo ƙasan ya ga ɗan uwan nasa. Ko kaɗan rasuwan innan bai dame sa ba, kamar yadda baƙin cikin halin da yayin nasa ya tsinci kansa tsayin shekaru, ba tare da sun taɓa waiwayensa ba, ko kulawa a kansa da iyalinsa ba. "Ina Ahmad mamanmu da ƙaramin cikinku?" Baba Mu'azzu ya jefa wa Kairiya tambaya yana tsare ta da ido. Ƙaunarta na ratsa zuciyarsa, yana jin ta tamkar takwararta ummansa ce a gabansa, wacce ita kaɗai ya mallaka. ‘Ya ɗaya tilo ya saka ma sunan Inna, suna kiranta Ummul Kairi. Sara Aliyu ce, shekarunta 14 yanzu. Kairiya ta furta, "Ya Ahmad yana school, amma yau zai shigo weekend. Dan dama jiya bai samu dawowa ba ne tunda Friday yake zuwa ya koma Monday da safe." "Allah sarki, level nawa yake kenan?" Ya sake tambaya, wannan karin idanunsa akan malam, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin farin ciki. Malam Lawal ɗin ya furta, "Yana shekara ta uku ne yanzu, saura shekara ɗaya ya kammala idan Allah ya so." "Masha Allah, Allah ya taimaka. Ke kuma a wani mataki kike yanzu mama?" Kairiya ta murmusa tana sanar da shi cewa jarabawa za su yi next week. Daga nan ne idan sun ci za su wuce mataki na gaba. Baba Mu'azzu ya jinjina kai yana faɗin, "Allah ya taimaka." Shi kuma bawan Allah nan Alhaji Bukar Abba Allah ya mai sakayya da gidan aljanna. Yaya Auwalu ya sanar da ni shine mutumin da ya tallafa muku a lokacin da mu da muke ‘yan uwa na jini aka shiga tsakaninmu. Aka sa muka wofintar da ku. Allah ya yafe mana, yanzu lokaci yayi da za mu gyara kurakuranmu insha Allahu. Allah ya yarda Mu'azu, ya iyali, sai kuma ka taho kai kaɗai babu su. Ai da ka zo da su an yi zumunci. Ina mai sunan Ummu? Tana can makaranta a Abuja. Hasina kuma tana can Dubai, sai sati mai zuwa za ta dawo, shi yasa kuka ganni ni kaɗai. Cewan Baba Mu'az yana ciro wayansa daga aljihu da ke ringin. Hakan yasa Inna bata ce komai ba, sai kawai suka miƙe za su bar ɗakin. Amma sai Baba Mu'az ya yi saurin dakatar da Kairiya yana mata alama da ta zauna kar ta tafi. Inna ta fice ita kaɗai, Kairiya sai ta koma ta zauna kusa da shi yana amsa waya. Magana yake cikin harshen Nasara. Ya daɗe sosai yana magana kafin ya yi hanging off. Yana ajiye wayan a kusa da shi. Hira yake jin Kairiya da shi bayan ta gama yin serving ɗinsa fankasau da haɗaɗɗiyar miyan da Inna ta yi. Tun tana ɗari-ɗari sai gashi ta saki jiki sosai da baban nata, sabida yana da fara'a da son hira har ya fi malam faran-faran da son wasa. Lokacin da ya kai meat pie ɗin da Kairiya ta yi baki ya gutsira ya tauna. Daɗinsa ya ratsa shi. Sai ya dubi malam cike da nuna santi yake faɗin, "Yaya, ina aka samo meat pie mai daɗi haka?" Malam ya yi murmushi yana nuna masa Kairiya yake faɗin, "'Yarka ce ta yi, ga ta nan kusa da kai." Baba Mu'az ya kai dubansa kan Kairi yana faɗin, "Wow! Yanzu mamanmu ke kika yi wannan meat pie mai daɗi haka? Ashe zan turo namesake ɗinki ta koya." Kairiya ta saki murmushi tana faɗin, "To shikenan baba, sai ta zo." Lokacin da aka kira sallar la'asar, malam sai suka jera da Baba Mu'azu zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah sun fito daga masallaci, ganin ba liman ne ya limancin sallan ba, ya sa malam ya ja Baba Mu'az suka tafi gidan liman ɗin. Ashe zazzaɓi ne yake yi sosai yana kwance, shi yasa yau sam ko masallaci bai iya fitowa ba. Bayan gaisuwa sai malam ya yi ma liman bayanin matsayin Baba Mu'az a gare sa da abin da ya faru tun zuwan su Kaduna har kawo rasuwan Inna Safina. Liman ya jinjina lamarin yana kuma gaskata kaf maganganun da cewa biri ya yi kama da mutum. Shi kansa lamarin Malam Lawal na yadda ya rayu babu ‘yan uwansa gaba ɗaya tana taɓa shi, kuma bai taɓa ganin sun waiwaye sa ba. Abin shi yasa yake mai wani iri. Tabbas asiri ba ƙarya ba ne, tunda har Annabi an yi mawa kuma ya ci shi. Ya yi musu fatan alkhairi da kyakkyawan addu'a. Malam ya sanar masa da maganan zuwan su Baba Auwalu yana ba shi tabbacin su ma zai kawo su wajen liman ɗin su gaisa. Ba su bar wajen liman ɗin ba sai yamma sosai. A kan hanyarsu na dawowa ne Malam Lawal ya nuna wa Baba Mu'az sabon gidan Alhaji Bashar Bukar Abba ɗin. Suna tafe Baba Mu'az ɗin na ba Malam labarin irin dukiyan da ya tara da kuma irin muƙaman da ya riƙe da dama a gwamnati, kuma har yanzu ana damawa da su akan harkan siyasan ƙasar. Ga kuma harkan international business da ya yi shura a cikinsa yanzu. Har suka kawo gida suna magana akan kyawawan halayen Alhaji Bashar ɗin. Sai da Abba Mu'az ya yi dinner a nan gidan Malam ɗin kafin ya wuce masaukinsa a hotel ɗin da ya kama da ke cikin GRA. Bai tafi ba sai da ya sa Kairiya ta kai masa ragowar wannan pineapple and ginger drink ɗin da ta yi masa wanda ya yi ni a cikin kula da ke maƙare da ƙanƙara da suka siyo saboda ba su da firij. Ya ji daɗin juice ɗin sosan gaske. Washe gari su Baba Auwalu shigowar wuri suka yi wa garin na Zaria. Sun iso misalin 11 na safe ne, Malam Lawal da Ahmad suka tarbo su tun daga kwanar shigowa layin nasu har zuwa ƙofar gidan Malam ɗin. Tun da motar ta tsaya suka fito, daga Baba Auwalu har Baba Yahaya da su Anti Jamila zuba wa ƙaramin gidan Malam ɗin ido suka yi, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Baba Auwalu bai sake jin zuciyarsa wani iri ba sai lokacin da suka sanya kai cikin gidan yana bin ko'ina da kallo. Wai a haka ma Malam ya yi ma gidan kwaskwarima sosai kenan daga lalacewan da gidan ya ɗauko yi da farko. Wasu ƙwallon takaici da tausayin Malam ɗin suka taru a idanunsu. Lokacin da ƙwaƙwalwansu ya haska musu uban ginin alfarman da suke ciki da ni'iman da suke ciki su da iyalansu. Amma ga ɗan uwansu na rayuwa a matsayin da suka taka yanzu ya wuce su bar shi yana rayuwa a irin wannan muhallin da yake ciki a yanzu. A guje Kairiya ta fito daga ɗaki lokacin da ta jiyo amon muryoyin su Anti Fatima da Anti Jamila suna rabka sallama a tsakan gidan. Suka rungume ta. Dukansu cike da fara'a suke faɗin, "Kairinmu, wannan irin murna haka? Sannunku da zuwa, barka da isowa my aunties."
Kairi ta furta fuskanta bayyane da farin cikin da zuciyanta ke ciki. Sakin su ta yi ta nufi wajen su Baba Auwalu, su ma tana musu sannu da zuwa. Baba Yahaya ya kama hannunta yana amsa gaisuwan da take masa cike da fara'a da kulawa. Haka shi ma Baba Auwalun ya amsa gaisuwanta da kulawa sosai. Inna ce ta fito da fara'a ta isa tana tarban su Anti Fatima, ta yi musu jagora zuwa ɗakinta, inda falon yake cike da nau'ikan abinci da snacks da lemukan da Kairiya ta yi don tarban iyayen nata da suka taho. Aka shiga gaisawa cikin mutunci da girmama juna. A can ɗakin malam ma gaisawan ake da juna har zuwa isowan Baba Mu'az daga masaukinsa. Nan fa falon malam ɗin ya sake ruɗewa da hira tsakanin 'yan uwan juna. Jin kansu cike da wani irin nishaɗi wanda za su iya cewa ba su taɓa tsintar kansu a ciki ba. Bayan malam ya sake addu'a ga iyayensu da suka rasu, sai suka ɗaura da tattauna hiran da ya shafi muhimmancin zumunci da haɗin kai da irin tarin alkhairin da ke cikin yin riƙo da su. Sun daɗe suna tattauna abin da ya kamata har zuwa lokacin da aka kira azuhur suka nufi masallaci bayan sun cici snacks da Ummu ta yi. Abinci kuma suka ce sai sun dawo daga masallaci sannan. Lokacin da suka fito daga masallaci, kamar yadda malam ya yi wa liman alkawari, haka ya kai su Baba Auwalu suka gaisa tare da yi mishi alkhairi mai yawa. Lokacin da za su fito, Baba Auwalu ya aje masa ₦20,000. Haka Baba Mu'az, sai Baba Yahaya shi kuma 15,000. Liman har da ƙwallonsa na tsananin farin ciki ya matuƙar yi wa Malam Lawan murnar dawowan ‘yan uwansa gare sa. Ko da su Baba Lawan suka dawo, abinci suka ci, suka sake tattauna wasu maganganu a tsakaninsu, sannan suka yi haraman juyawa don ba kwana za su yi ba. Shi ma Baba Mu'az yau zai juya zuwa Kaduna saboda jibi zai wuce Abuja wajen aiki, don an maida su Abuja da daɗewa can babban headquarter ɗinsu. A can ɗakin Inna kuwa hira ne ya sarƙe sosai a tsakanin Inna da su Anti Jamila da Kairi. Lokacin da Malam ya leƙo ya sanar da su cewa su kintsa su fito za su wuce, duk sai Kairiya ta ji babu daɗi, kamar su zauna su kwana musu a nan, haka take ji. Ita kuma Anti Fatima ta dage akan Kairiya ta haɗa kayanta kawai su wuce tare. Sai da Kairin ta sanar mata cewa tana da exam sati mai zuwa, sannan ta haƙura ba don ta so ba. Inna ta haɗa musu kayan siyarwanta kama daga garin ɗan wake zuwa yaji da garin kunu. Kowa ta yi masa ledansa daban-daban suka yi ta godiya. Baba Mu'az ne ya ja Kairiya da su Ahmad gefe guda yana tambayan su me suke da buƙata su faɗi masa ko me suke so. Ahmad ya ce sabuwar waya yake so a canza masa. Ita ma Kairiya sai ta bi bakin Ahmad ɗin ita ma ta ce waya take so. Shi kuma Aliyu ya ce keke yake so a siya masa. Ya ce zai tura masa kuɗi. Kowa a sai masa abin da yake so kafin ya dawo garin nan da sati 3. To su masu Baba Auwalu sun baiwa su Kairi kuɗi masu nauyi wanda malam ya ta faɗa, amma suka nuna masa wannan ba komai ba ne. So mun taɓa ne, don haka ya ma daina ɓata bakinsa. Ya musu rakiya har wajen motocinsu. Baba Auwalu da Baba Yahaya da Anti Jamila a ƙatuwar Range Rover na Baba Auwalun suka zo, sai Baba Mu'az shi ma ya nufi ƙatuwar tasa motan ya shiga, ana ɗaga wa juna hannu. ‘Yan saka ido, yayyen Ruki maza da su Kamal duk suna tsaye tare da Ahmad sai faman jinjinawa suke, wai dama malam yana da ƙanni masu kuɗi irin haka, amma suka ba su suna rayuwar talauci a da, har sai da Alhaji Bakar ya tallafi rayuwansu. Shi dai Ahmad murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce musu komai ba, har su Baba Auwalun suka wuce, su Inna da Kairiya suka juya zuwa cikin gida tare da malam da bakinsa ya ƙi rufuwa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.